Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 41. Ni Ruma Sawa Ahmad Tijjani, ruwa biyu ce, jinin Fulani da Larabawa. Mahaifiyata 'yar Najeriya ce, cikin garin da Fulani suka fi yawa, sai dai ban san sunar garin ba, amma Dada ta tabbatar mana ita 'yar yankin ce. Mahaifina kuwa Balaraban ƙasar Maroko ne. Ina da ƙanwa mai suna Hajara, amma muna kiranta da Hajar. Kafin na shiga labarina, bari in so mu sanar da ke makasudin rubutun, wato sanin tarihin dadana. Dada ita ce silar faɗawa ta cikin dukkanin kuncin da nake kan fuskanta a gidan aurena, domin na amincewa zuciyana abin da ta aikata ne yake bibiyata, kamar yadda ni ma na aikata mata. Shine dalilin da na buɗe shafin farko da cewa gaskiya ne, duk abin da kai za a yi maka. To ina roƙon Allah ya sa ɗiyata Ruma kada ki yi wa wanda ta zamo tamkar uwa gare ki, saboda na tabbata ba zan rayu da ke ba. Yes, na san hakan ne ta hanyar ciwon da nake ji a kaina da ƙirjina, wanda tabbas ba za su bar ni daga girman ki ba, ɗiyata. A yanzu haka ina kuka, majina na ɗaga a fallen diyari ɗin, domin sai na jira ya bushe sannan na ɗora rubutuna. Idan kin duba za ki ga alamun jirwaye a ciki, hawaye a ciki. Bari in tsinduma cikin rayuwar Dada, ki ji me ta aikata wa mahaifanta. Duk da su ma suna da laifi, amma nata ya fi yawa saboda zamowar ta ɗiya gare su. Alhaji Malam Umaru limami ne kuma basarake ne a cikin yankin Fulani, sannan yana da zuri'a masu yawa wanda yake mulka bisa iko, domin tun daga ɗiyoyin cikinsa har zuwa na 'yan uwarsa da jikokinsa shi ke da iko da su, kuma shi ne mai zaɓa masu matayen aure da mazaje, kuma wajibi ne su yi masa biyayya. Idan kuwa aka samu akasi, wani ya fito da nata ko wata ta fito da miji, ba wanda nashi ne zaɓinsa ba, to tarin binciken asali da salsala zai kawo watsewar lamarin. Kamar yadda Dada ta sanar mana, yana da tsauri ainun, dalilin da yasa kowa ke shakkarsa kenan. Dada ta fito cikin ɗiyarsa wacce a kanta aka soma samun miskila tun daga kammala firamare nata, inda daga wannan mataki ake aurar da ɗiyoyi mata, yayin da maza ake barin su har sai sun kai matakin da suke so. A nan kuwa Dada ta ce ba wanda ya isa ya mata aure har sai ta kammala sakandare. Ba da malam ya so ba ya ƙyale ta, saboda ta ci sunar mahaifiyarsa kuma mahaifiyar tana raye. Ta sanya baki aka bar Dada shiga makarantar gaba da firamare ta kwana. Bayan kammala karatun sakandare sai malam ya zaɓa mata miji, nan kuma ta daka tsalle ta ce ba ta aurensa. Aka kaɗa aka raya, ta ce ba wanda ya isa ya mata auren dole. Gashi mahaifiyar malam ta rasu, babu mai tsawatar mata. Ga mahaifiyarta na jin kunyarta a matsayinta na ɗiyar fari. Akan hakan ne ma ta koma ɗakin kakarsa Hajiya. Dalilin zamowarta kenan goyon kaka, don babu wanda ya isa ya taɓa ta ya kwana lafiya, dan Hajiya na son ta sam, ba ta ganin laifinta. Wannan shine dalilin samuwar kafiyar Dada har ta zamo zakka cikin gidansu. Sam ba ta da kunyar nan ta Fulani kuma ba ta da tsoro. Kowa a gida da wajen gidan na shakkar malam saboda murɗewar halinsa, amma ban da ita. Akan maganar auren malam ya yi rantsuwa idan bata amince da zaɓinsa ba, to sai dai ta bar masa gidansa, kuma in ta tashi ta yi nesa inda ba zai taɓa jin ɗuriyarta ba har abada. Wannan shine babban kuskuren da malam ya yi na biye wa huɗubar zuciyarsa ya kori jininsa. Wataƙila da ya bar ta da ban fuskanci rayuwar ƙuncin da nakan gani ba a yanzu. Ba fargaba komi, Dada ta bar zuri'arta cikin dare. Ko da gari ya waye ba a ganta ba, sai takarda da ta bari na cewa ta bi umarnin malam ta fice daga zuri'arsa. Dada a birnin Katsina ta yada zango gidan su ƙawarta Halima, wacce suka yi makarantar kwana tare. Mama Halima tana zaune a Saudiyya. Halima na yawan bawa Dada labarin mahaifiyarta. Ta ce idan ta kammala karatun sakandare za ta turo kuɗi a kawo ta Saudiyya su yi rayuwa tare. Ashe Dada ta ƙudurta cewa da ita za a tafi, shi yasa ta amshi adres ɗin Halima cikin dabara. Kuma dalilin kenan da ta yi wa mahaifinta kafiya, don ta san a ƙarshe zai kore ta. Ita kuma wannan damar za ta bi ta cika wa kanta buri na yin rayuwa a ƙasar Saudiyya. Kakar Halima da ita kanta Halimar sun yi farin ciki da zuwar Dada, amma da suka ji abin da ya baro ta da gida, sai suka yi mata nasiha da ta koma gida. Ganin za su ɓata mata shiri ne sai ta yi masa sallama cewa za ta koma gida. Suka bata kuɗin mota mai tsoka da tsaraba. Tana fitowa ta sanarwa wata mata mai dafa abinci a kan layi, har ta sanar mata da inda take son zuwa. A take ko matar ta kai ta gidan matar da ke yi wa yara hanyar tafiya aikatau Saudiyya, inda wasu suke samun damar baje kolin su su soma karuwanci, wa iyaz billah. Wasu kuma suka zamo nagari masu kiyaye dokokin Allah. Allah ya musu albarka, amin.
Dada ta iso garin Saudiya bayan wahalhalu da mafi akasarinsu suka fuskanta saboda shigowarta rauniyar hanya. Sai dai abin alfaharinmu, duk wahalar da Dada ta sha ba ta yi watsi da martabarta ba, domin tana da sani na addini sosai. Komi ta yi ta san bai da kyau, amma an ce zuciya ba ta da ƙashi. Takan iya kai mutum zuwa ga wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Amin. Dada ta soma aiki kamar yadda 'yan uwan tafiyarta suke yi, sai dai matsalar ka rashin 'yanci ya soma sanya ta nadamar tahowa. Takan yi kuka idan ta tuno gatarta da ta baro. Ta zo aikin bauta cikin wulaƙanta kai. Duk da haka zuciyar Dada ta kasa rauni, ta yi tunanin waiwayar gida. Ganin wahalar yau daban na gobe daban, ga kuma Larabawa sun soma kai mata farmaki, domin jin su suke kamar bunsuraye akan mace. Sai ta nemi wata mai sai da abinci, ita ma 'yar Najeriya ce, ta soma taya ta aiki, ta bar 'yan uwanta da suka taho tare. Matar mai suna Hajiya Binta na da kirki sosai. Ta ɗauki Dada tamkar ɗiyar cikinta, don tunda ta lura tana da natsuwa sai ta jajirce wurin taya ta kame kanta. A nan ne wata rana ta nemi jin labarin Dada, ita kuma ta zayyane mata kaf. A take ta gano ita ce ɗiyarta Halima ke bawa labari. Ta zo wurinta don su taho tare, sai dai gashi Halima bata samu zuwa ba saboda babanta ya yi mata aure. Jin wacce Dada ta zo wurinta sai ta kuma kwantar da hankali ta ɗan, don wata rana ma har waya suna yi da Halima. Wacce ranar da ta ji Dada na Saudiya, kuka ta fashe da shi tana yi wa Dada nasiha akan ta dawo gida kada fushin iyaye ya kama ta, amma Dada ta yi biris da hakan. A wani rana, kamar yadda ta ba mu labari, ta je sayayya za ta dawo ta haɗu da Balaraba ɗan kasuwa mai suna Ahmad Tijjani. Ya nuna yana son ta da aure. Abu kamar wasa sai ko lamarin auren su ya kullu. Inda Hausawan da ke zaune a Saudiya cikin su wani dattijo ya zama waliyin Dada, shi kuma Abu ya kawo baban abokinsa ya zama waliyinsa, saboda shi ma kasuwanci ya kawo su Saudiya, wanda yake yin sa tsakanin Makka da Maroko mahaifarsa. Iya jin daɗi Abu ya nuna wa Dada, cikin ƙanƙanin lokaci ta saje da Larabawa. Hutu ya ratsa ta don ba abin da ta nema ta rasa. Sannan gashi Abu ya riƙe Hajiya Binta tamkar mahaifiya, da yana ba ta girma gami da kula da lamuranta ainin. Kai hatta Hausawan da ke tare da Hajiya Binta sun amfana da alkhairan Abu. Sai dai duk da wannan alkhairi da suka samu bai sa sun ɗauki mu a ɗiyoyinsu ba lokacin da muke buƙatar haka. Sai da Dada ta kwashe shekaru 4 da aure sannan ta samu rabo. Abu ya yi murna, amma Dada ta yi ƙorafin bai gamshe ta ba, domin har sai da Hajiya Binta ta shigo zancen sannan aka samu daidaiton mita da ta ishe shi da shi. A gaskiya Abu ya nuna wa Dada so na haƙiƙa, wanda har lokacin da take ba mu labarin tana alfahari da haka, domin ta sanar mana cewa Abba bai da ra'ayinsa sai nata, don komai ta ce a yi shine za a yi hankali kwance. Cikin Dada na shiga watan haihuwa, Abu ya roƙi Hajiya Binta da ta zo ta zauna da ita gudun kada naƙuda ya kama ta baya gida. Haka ko aka yi. Hajiya ta zo da kwana 2, Dada ta haihu lafiya, inda ta samu iya mace mai kama da Abu, dan bata ɗebo komai na Dada ba. Duk da Dada fara ce, amma Abu ya ninka ta saboda shi farin Larabawa gare sa, ita kuma na Fulani. Ranar suna aka raɗa wa ɗiya Ruma Sa'u, wato ni kenan. Shagali kam an sha shi da kere sa'a kamar yadda Dada ta sanar mana. Ina da shekara 1.5 Dada ta kuma haifo min ƙanwa wato Hajar. Dan ina da wata 9 ta samu cikin Hajar, sai muka taso tamkar 'yan biyu, don ita ma Hajar Abba ta biyu. Daga nan Dada bata sake haihuwa ba, ta ci gaba da ba mu kulawa har muka soma tasawa. A kuma wannan tsakanin Hajiya Binta ta koma gida Najeriya sakamakon rasuwar da mahaifiyarta ta yi. Dada ta shiga damuwa domin ta yi rashin uwa na gari. Ta sanya wa kanta damuwa duk ta bi ta je me. Da ƙyar Abu ya shawo kanta ta hanyar mallaka mata wani ƙaddararsa kyauta, sannan ta ƙyale zancen cewa ita ma sai ta koma gida. Daga lokacin Dada ta soma jin ruwan kuɗaɗe, sai hakan ya ɗauke mata hankali, ta koma normal, suka ci gaba da rayuwarsu mai cike da burgewa. Ina da shekaru 8, Hajar na da 6 cikin na 7. Abu ya shirya zai kai ziyara ƙasarsu kamar yadda ya saba kaiwa duk bayan watanni 2 ko 3 ya dawo. Amma a wannan karam sai Dada ta ce ya tafi da mu duka mu ga dangi. Amma sai Abu ya nuna ba yanzu ba. Ai kam take tafiyar nan nata ya motsa. Ta ce to dole sai ya je da mu cikin dangin in dai yana da su. Shi kuma ya kafe bai zuwa da mu. Da dai Dada ta matsa masa sai ya fito da sirrin da ke ɓoye, inda ya sanar mata cewa duk tsawon shekarun nan danginsa ba su san ya ƙara aure ba. Da haka ta jira ya soma sanar masu, in ya soma daga baya sai ya dawo mu tafi tare da shi. Da wannan zancen Dada ta sako, amma ranta in yayi dubu ya ɓaci, domin yinin ranar sai ajiyar zuciya take yi, wanda lamarin ya tsorata Abu. Ya janye tafiyar zuwa Maroko, sai dai a koda yaushe yana aikin waya da su.
A nan ne Dada ta san yana da mata har da yara uku, dukkaninsu maza. Mun ci gaba da samun kula daga Abba domin makaranta masu tsada ya sanya mu na addini da na boko. Ga kuma Dada na koya mana na addini, sai muka zamo masu hazaƙa cikin ɗiyoyin Larabawa. Duk da mu ma hakan ake kiran mu, domin babu wanda zai ce mun haɗa jini da 'yan Najeriya. Lokacin da muka shiga primary 2, Abba ya kuma bijiro da tafiya saboda wayar da yake ta samu daga gida ana neman sa. Wannan karam ko kaɗan Dada bata tada hankalinta ba, don ta san yayi ƙoƙarin zama gare ta na tsawon lokaci. Ganin hakan shi kuma ya kuma mallaka mata dukiyarsa mai yawa, mu kuma ya ba mu kyautar gidan hayarsa wanda ke ɗauke da shaguna wanda ake amsa kuɗaɗe masu tarin yawa duk shekara. A nan ne Dada jikinta ya soma sanyi, ta ce ba ta son komai nasa illa wanda ya ba mu za ta riƙe. Ya kaɗa ya raya ta ce ita ba ta so, ba dan ya so ba ya amsa, amma sai ya tafi kamfanin sarrafa lemuka na Pure Fruit ya maida account ɗin Dada a can, yadda duk suka fidda haƙƙinsa a matsayinsa na mai dukiya a ciki. To direct account ɗin Dada zai shigo. Sannan kafin ya tafi ya bani kuɗin da ban san yawansa ba, ya ce in ɓoye mana kada in bari Dada ta gani. Abba ya bar mu cike da kewa saboda abubuwan da ya riƙa yi mana. Ya yi kama da wanda ba zai dawo ba. Haka muka yi haƙuri domin tun muna maganarsa Dada na cewa ya kusa dawowa, har muka haƙura muka soma manta shi saboda halin yarinta da ke tattare da mu. Abu kamar wasa sai ga Abba ya kwashe shekaru 3 babu ɗuriyarsa, don har mun kammala firamare muna shirin shiga sakandare. Tun da ba ta damuwa har ta soma kuka a ɓoye, daga bisani ya fito fili. Duk da muna cike da yarinta amma mun fahimci halin da Dada ke ciki. Haka za mu zauna mu yi ta kuka tare da ita, babu mai rarrashin mu. Gashi babu wanda Abba ya nuna mata da za ta je wurinsa ya ba ta kwatancen inda za ta same sa ko da mun bi sa Maroko. Domin ko waliyinsa Dada bata san gidansa ba, haka abokanai su ma babu wanda Dada ta sani nasa. Hankalinmu ya tashi, ga dangin Dada 'yan Najeriya sun yi biris da mu. Duk tarin alkhairin Dada gare su sun manta, sai hasada da ƙyashi biyo ba. Tun muna lissafin shekaru har muka sare ba labarin Abu. Ga dai dukiya muna da shi, ba abin da muka nema muka rasa, amma farin cikin mu ragagge ne saboda halin da Dada ke ciki na yawan damuwa. Kwanci tashi ba wuya har muka kai matakin kammala secondary school kuma shiga jami'a, wanda Dada ta shige mana gaba har komai ya kammala, tare da taimakon maƙwabcinmu Abu Hashim, wanda shi ma Balarabe ne mai kula da haƙƙin maƙwabtaka ainun. Dan ya ɗauke mu tamkar ɗiyoyin cikinsa, kuma shine ya taimaki Dada wurin ganin dukiyar hannunta ya kuma bunƙasa, saboda inda mun tasa muna ci ne tabbas da mun cinye shi tas mun koma bara. Labarin dawowar Abba da shiru. A haka muka soma karatunmu cikin gata kamar kowane ɗan gata. Ba mu da lokacin samari don muna da farin jini, amma huɗubar Dada ya shiga kanmu, inda kullum take nuna mana kada mu ba wa maza dama su shigo rayuwarmu, don burinta mu koma gaban danginmu mu yi aure. Wannan dalili ya sa muka nisanta kanmu daga sha'anin maza, karatunmu kawai muka sa a gaba. Halayyar mu da ‘yar uwata Hajar da bambanci, domin ita mai sauƙi ce, ni kuma mai kafiya, amma ba a gane haƙurinta kai tsaye, dan ni ake kallo mai haƙuri, ita kuma mafaɗaciya, saboda ta fi ni baki, sannan ita ana yi mata take ɗaukar mataki, yayin da ni kuwa zan iya riƙe mutum har sai ya manta kafin in rama. Dada ce kaɗai ta bambance halinmu, domin idan na kafe sai ta ba wa Hajar haƙuri, ta dube ni ta ce, "Nono alƙalin ɗa, kafiya gadonsa ta kai ruma ba haye ba." Idan na ji haka nakan yi murmushin jin daɗi, yayin da Hajar za ta bi ni da addu'ar samun shirya. Duk tsawon shekarun nan Dada bata nemi gida ba, mu kuma ba mu nuna mata muna son sanin danginta ba. Muna shekara na biyu da soma karatu a jami'a na haɗu da ƙaddarata, wato Munir. Ɗan Najeriya ne kuma Bahaushe, wanda shine zuciyana ta kamu da ƙaunarsa na haƙiƙa bisa amana. Shi ma ya shigo Saudiyya ne ta ɓarauniyar hanya kamar yadda Dada ta shigo. A yadda ya sanar min, amma ba hakan ba ne, nan gaba kaɗan za ki ji dalilin zuwarsa ɗiyata. Tun a farkon haɗuwar mu Hajar ta nuna adawarta, wanda sanadin taimako na ya ƙullu. Dan na yarda post ɗina sai ya tsinta ya kuma kawo min har gida ta hanyar kallon address ɗin da ke school ID ɗina. A take kuwa Dada ta mara mata baya, suka haɗe min kai, suka yi ta nuna wa Munir tsana, ba sa ko jin kunyar idanunsa. In ya zo za su hantare sa su yi ta zagin sa da Larabci dan sun san bai ji. Ni kuwa na ci gaba da nuna masa Ƙauna tare da bashi tallafi da iyakacin ƙarfina. Sai a lokacin da ta fahimci Abba ya bani kuɗi wanda ban so taɓa shi ba sai sanadin haɗuwata da Munir. Ta amshe kuɗin ta kai bank. Na yi ta kuka ina roƙonta da ta amince na auren Munir, amma ta ƙi aminta. Ga Hajar kuma a gefe na ziga ta. Sai muka soma rashin jituwa da 'yar uwata wanda tun tasowar mu ba mu taɓa kwana muna fushi da juna ba. Amma sai gashi sanadin haɗuwata da Munir mun shafe kwanaki a cikin gaba. Dada ta mana nasiha amma a banza, har sai da ta kai a ƙarshe ta zaunar da mu ta ba mu labarin ta kaf, bata rage komai ba. A nan muka ji sanadin zuwar ta Saudiyya har Allah ya nufi samuwar mu. Jikinmu ya yi sanyi, muka roƙi juna gafara. Amma a ƙasar raina na ɗaura ɗamarar auren Munir ko da Dada bata amince ba, saboda labarinta ya kuma ingiza zuciyata ganin na samu cikar burina. Sannan na fake da cewa cikin dangi zan koma. Hankalin Dada ya tashi har sai da ta yi da ta sanin sanar da mu tarihinta, jin abin da na ɗora na dogara da shi, da cewa dangi zan koma. Dada ta sanya ni a ɗaki tana kuka ina yi nima. Roƙona take akan na rabu da Munir, ba san Allah yake min ba. Ya zo tarwatsa min rayuwa ne, amma na rintse ido. Ina roƙon ta bari in aure sa ko kuma in gudu kamar yadda ta yi. Wannan shine kalmar da ya sanya Dada kwanciya asibiti har na tsawon sati 2. Daga bisani ta samu sauƙi aka sallan mota muka dawo gida. Amma still ban haƙura da Munir ba. Duk da maƙwabcinmu Abu Hashim ya yi masa iyaka da shigowa inda muke, domin da askar ya cinna masa da ƙyar ya sha. Sai na koma zuwa inda yake domin da kaina nake takawa na samu Munir a inda suke a ɓoye daga wajen Makka mu sha hirar soyayya. Na dawo kuma inda ta tambaye ni inda na je, kai tsaye nake sanar mata, sai dai ta bi ni da ido. Abu fa yayi kamari domin makarantar ma daina zuwa nai, don kullum na fita wurin Munir zan je mu gama hirar mu na dawo gida. Hajar ta yi masifar har ta gaji dan ban bi ta kanta ba, kuma Dada ta daina min faɗa saboda kiyaye lafiyarta. Wannan shine tarihi ke maimaita kansa, domin kafiyar da Dada ta yi ma malam shine ni ma nake mata yanzu. To masu saurare,